Haka ba abin da zai kai ku ga wuta. Allah bai karɓi raina ba sai da na nuna muku shi, sai da kuma na hane ku gabarinsa. To saboda haka to ai dama ai illar kenan. Idan aka kirkiro wani abu da sunan addini ba shi, to sai ya samu ƴaƴa da jikoki. Kun gane ku? Sai ya samu ƴaƴa da jikoki. To shi yasa ai tun ana fakewa da yi wa Annabi sallallahu maulidin, iyaye mu ba su sani ba, sai yanzu kuma gashi ana zuwa ba wai kawai annabi ma ake wa, kowa ma yana ma kansa maulidi. Aka zo aka kirkiro maulidin Shehu Ahmad Tijjani, aka kirkiro maulidin Shehu Ahmad Abdulkadir, aka kirkiro maulidin Zakzaki, aka kirkiro maulidin Olusegun Obasanjo. To ai shine duk dama daga nan aka ɗauko. Ma'aikin Allah ya ce la tattabi'anna sanana man qablikum. Wallahi duk abin da waɗanda suka zo kafin ko suka yi na daga kauce ma hanya sai kun yi, ko da har sai sun shiga ramin damo sai kun shiga, shi ma sai kun yi shi, shi ma sai kun yi shi. To saboda haka ba burgewa ba ne ba, ba burgewa ba ne ka yi abin da annabi bai yi ba, sahabbansa manya ba su yi ba, manyan malamai ba su yi ba, kuma ka daki ƙirji ka ce dole kuma a baka lada. Ba a yi wa Allah gwaninta, ba a yi wa Allah tilas. Ka yi abin da aka ce ka yi ka kuɓuta, ka bar abin da aka ce ka bari ka kuɓuta. Shi ne wato salin salin alin. Amma kada ka ce ai ni ina ganin to ya za a yi an yi abu kaza a kaza kuma a ce wai abu kaza ba za a, to kaga wannan addini da an gina shi a haka da ya ruguje. Addini da addinin musulunci fa, amma sauran addinan duka da wannan aka gina shi sai ya dinga rugujewa. Amma wannan addini yana da authentication, yana da science of hadith, yana da kimiyya. Sai an bi dokokinsa. Duk abu mai kyau komin kansa in annabi bai ce ka yi ba ka bari, domin shi ke ba da ladan, shi ke ba da doka ai, to bai ba da dokan ai ba. Yanzu ba ana jarrabawa, ana JAMB, ana WAEC, ana NECO. To kawai a yanzu a wannan lokacin sai kawai ka zauna ka yi ta karatun NECO, sai ka zauna ka rubuta, ka ɗauka haka NECO ga jarrabawa ta nan na yi, ma'aikatan NECO ga jarrabawan NECO na yi, da Allah ya za a ganka. Haka za a ganka cewa baka san abin da kake. Haka wa kowane abu da lokacin shi kuma da umarnin da ake bayarwa a yi. Wallahi to shi yasa akwai wani point da nake so na ambata muku. Ina jin idan mutum ya tsaya yin lissafi ya yi tunani da kyau zai gane haka ne. Kun taɓa jin an yi shakku ko an rage batun sallar juma'a? Ma'ana a yi shakku akan ranar juma'a, ko kuma da ana yi a zo a bari. Kun taɓa ji? To amma yanzu ga duk wanda ya yi la'akari daga shekaru 20 da suka wuce zuwa yanzu, tarukan da ake yi da sunan cewa maulidi ne, raguwa yi ko ƙaruwa yi? To ai a raguwa yi, raguwa yi. Me yasa? Saboda ilimi, karatu ya zo wa mutane, an gane cewa ba a nan take ba, ba a nan take ba, wannan ba shi ba ne, ya ragu. Haka dukkan misali sauran ɗariƙoƙin nan da za ku gani. Misali da masallacin unguwanku guda nawa ne, da yamma sai an shimfiɗa. Wasu ma yanzu haka a cikinku ba su san wannan ƙyallen ba. Farisal ake shimfiɗawa a kewaye, ana ta la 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 la, ga farin ƙyalle, ko ba haka ba? To yanzu masallatai nawa za ka je babu shi? To ashe kaga ba addini ba ne. Ba yadda za abin da yake addini a ce yau babu shi, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka kullum menene ilimi na zuwa ana fahimtar cewa ashe ba nan ne hanyar ba. To saboda haka a kiyaye da wannan abu. Kullum nakan ce wannan kamar mushafi ne, wannan kamar mushafi ne wannan. Sai mutum ya ɗauko shi ya dinga shafarsa, ya dinga kiyayewa, ya dinga abin nan, yana tsotsonsa, yana abin nan, yana ajiye shi a cikin abin. Amma abin da ke ciki ba ruwansa da shi.
Abin da ke ciki ba ruwansa da shi. To Allah, duk wanda ya gan shi mai zai ce? In ya gan shi yana tare da Qur'ani, zai ce yana son, amma abin da ke cikin Alƙur'ani nan baya karanta shi, baya aiki da shi, amma kullum yana cikin kai wannan Qur'ani, wannan Qur'ani na eh. To dan Allah, idan aka zo ya Qur'ani zai da shi? Saboda to amma idan ya haɗa biyu duka fa, ya mutunta Qur'ani, ya so Alƙur'anin, kuma ya karanta ya ɗabbaka Alƙur'anin, ranar alƙiyama ba shi ma ba, ubansa ma sai a sa masa ado da Alƙur'ani. To haka masallaci, mutum ne kullum share masallaci, kullum yi wa masallaci fenti, amma a shiga a yi sallah, a yi jam'i, ya yi jam'i, babu ruwansa da wannan. Amma da an taɓa masallaci, masallaci ne, masallaci ne, amma ba baya raya abin da ke cikin masallacin. Da Allah ya zaka kira shi masallaci zai cece shi? Ba zai cece shi ba. Amma da tsaye tsaftace masallaci, ya kawo turaren masallaci, ya share masallaci, ya yi wa masallaci fenti, sahun gaba kullum yana nan, sahun gaba kullum yana nan, sallah baya barinta a cikin jami'i. Wannan ya haɗa me? Ya haɗa biyu duka. To haka ake so, ba kawai ki dinga da'awar ƙaunar san annabi kawai da begensa ba, amma abin da ice a yi babu ruwanka, wannan ba shine a gabanka ba. Sunnarsa ba ita ce a gabanka ba. Raya ilmantarwansa da al'adunsa da koyarwansa, wannan ba shi ne a gaba. Kai dai muna son annabi kawai, muna begen annabi, Allah samu mutu muna begen annabi, amma babu ruwanka da bibiya a gare shi. To kaga tamkar wannan misalin kenan. Amma idan ka bege shi, ka ƙaunace shi, kuma ka bi shi, ka aikatu da sunnarsa, ka aikatu da koyarwarsa, masha Allah. Haka sahabbai suka yi, suka so shi, suka bi shi, sannan suka aikata sunnonin da yake umarta, shikenan abin sai insijami yayi daidai. Amma kada mu yi abin da Kirista suke, just love Jesus, shikenan, love Jesus kawai, ka gama. Za a gan shi da katon kurosi a wuya, bai hana shi fashi ba, bai hana shi zina ba, bai hana shi 419 ba, bai hana shi duk kwakwatalan da yake, ba zai hana shi ba, amma yana son Jesus. Babu don'ts, babu do's. Shi yasa duk inda iskanci yake zaka tarar shi ne number one a gurin, amma he love Jesus. Shi yasa cocin su ma zaka shiga, mace za ta shiga, namiji zai shiga, mace ta tsigare, ta tsillace, ta tsallake, ta fantsare, ta funtsire, sannan za ta shiga. Saboda wai Jesus baya gaya musu su kyautatu, su kyautata ta'ada da appearance da abin nan da sauransu. Ai tunda suna son Jesus kuma sun zo kai cewa ma suka yi ba, ai wannan shigan bayyana wannan fitintinin da suke yi yana ƙara jawo mabiya. Saboda haka suna yin abin ba fa a bakin ku ba, a wajensu suna yin abin kirki. Saboda haka su ma sun zama waliyai, amma ne shaidanu. Yi tunda suna jawo abin nan, wato misalin mabiya. Akwai wani coci a Lagos da ya shahara da wannan sha'anin. Duk matan da su kai da pant suke zuwa, da pant sai brassiere, amma ko ana cika makil. Fasto ice kun yi daidai domin kun kawo zabo, kun kawo mabiya da yawa, eh, kun kawo customers. To a kasan duk wanda ya zo mai zai biya. Yo, idan dai zai zo ya ga mace daga pant sai brassiere, aka ce a biya ₦5,000, zai biya ko ba zai biya? Zai biya mana. To wane ne ya karu? Kaga fasto ya karu, fasto ya karu. To saboda haka annabin Allah ya hana mu wai dan wasu sun yi, mu ma mu ɗauki comparison, mu ce tun da can ma sun yi, to mu ma nan sai mun yi. Haka Shi'awa suke, wai tun da Annabi Musa yana da waziri, dole ne ai annabi ma ya zama yana da waziri. To haka addini ba a hada shi aka ba a hada shi, tun da nan haka ne, to dole ma ana a'a. Kai waye? Kai waye? Kana cikin musharri? Baka cikin musharri. Kai ba annabi ba, kai ba sahabi ba, kai ba malami ba, A'a, kawai ai tunda an yi abu kaza a guri kaza, to abu kaza ma kamata ya ce a guri kaza. Wani ma ya ce ai daga cikin hujjarsa shi.